Mu albarkacin lalle su malam sun ba da ci gaba, sun ba da, in ana magana malam sun ba da ci gabobi da yawa, amma ta janibin martaban mace, su malam su suka ɗaga martaban mata a wannan nahiya ɗin. Mace ta gane cewa ita mutum ce mai daraja, tunda a da can ba mu san cewa muna da wani daraja ko 'yanci da muke da shi yanzu ba. Da ba mu san muna da wannan ba gaskiya, saboda mu mun ɗauka dai kawai a da an ɗauka cewa mace wace abu ce ta ado ko kuma wani abu ne na biyan buƙata, wanda kawai idan mutum ya tashi zai yi aure ne za ta zama baiwar shi, ta yi mishi waye, ta yi mishi waye. To su malam su suka nuna mana cewa, su suka nuna mana kuma suka nuna ma brothers cewa da ma duniya gabaki ɗaya, da ma abin nan ƙasar nan gaba ɗaya, saboda da yawa kamar misali a da ai ana addinin, ba wai ba a addini ba, sai dai kiran su malam ne ya haska cewa ai addinin nan ba wai ana yi maza ba ne, ita ma mace idan ta yi ita ma mace ana yin addini da ita, wanda wannan abin ma har ya sa abin nan wasu suka a lokacin sukan ɗan fito su yi su kalla su ce la hadda mata, hadda mata, wato su abun mamaki ne a ce mace ma za ta amsa kiran Allah ta'ala. Abun mamaki ne wanda su malam ne suka haska mace ma ta gane cewa ita ma fa mutum ne, an halicce ta ne domin ta bauta masa. Sannan su malam ne suka haska ma maza cewa ita mace ba wai kayan wanki ba ne, ba kayan wanki ba ne wanda idan aka tashi kawai, idan an tashi kawai an tuɓe ta an gama da ita ta abun nan, ko kuma ya zama cewa wani abu ne wanda yake mallakin mutum. Mace ba mallakin mutum ba ne. Su malam ne suka nuna, suka farfado da wannan daraja ɗin, kuma su malam ne suka ƙara ƙarfafawa na batun tashi tsaye wurin neman ilimin mata da ci gaban mata. In ma sana'o'in ne, su malam ne suka nuna. Duk da akwai lokacin da ana batun abu, na san akwai wani abu da ba zan taɓa mantawa ba a Husainiya Baƙiyatullah, a lokacin ana maganan gini ne haka, da 'yan uwa suna ba da gudunmuwa, 'yan uwa maza nasu sukan je, wani ma yakan zo ya sati haka, babban ma'aikaci ne na gwamnati ko kuma babban ɗan kasuwa, zai zo ya yi sati kwana 10 yana ɗaukan kankare a kan shi, saboda ya zama cewa shi ma tubalin gini ɗin shi ma da gudunmuwan shi a wannan abin, ya samu uzuri wurin Allah ta'ala. So a lokacin sisters sun damu haka cewa tunda su mata ne ai ba za su iya zuwa su yi kankare ɗin nan ba da su irin wannan abun nan ɗin. So amma ana yi a wasu wurare kamar a kudu, kaga har yanzu ai sana'an gini mata suna yi da wasu wurare ma. So a lokacin sai mata, sai sister suka tambayi, an muna majalis, sai sister suka tambayi su malam, suka ce musu akramakallah muna neman izinin su malam mu ma a bar mu ko da miƙa ƙasa ne mu rinƙa yi. Su malam suka ce a'a, su matayensu daraja suke da shi. Wato su mataye suna da darajan da sun fi ƙarfin su yi irin wa'innan abubuwa ɗin. Akwai ɓangarori da dama wanda mace za ta iya ba da gudunmuwa, amma ba sai ta yi irin wannan aikin ƙarfi na namiji ne. Wannan aikin ƙarfi na maza ne ba na mata ba. Saboda haka ba zai yiwu ya zama cewa su sisters sun abu ba dai. Haka dai su malam suka ɗan faffaɗa mana dai maganganu dai na kwantar da hankali masu daɗi dai haka, har suka ɗan babbamu wasu misalai na cewa idan mutum kaman abin da ya shafi mutum zai iya ba da gudunmuwa akan abin da ya shafi aikin da mace tana da daman ta yi. So kuma wannan ya taimaka wurin sisters ɗin sun ta zuwa wurin su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, irin abin da ya shafi ko girki haka, ko girki ko wani abu dai wanda dai mata ne aka sani da wannan, su kuma sisters sun ta taimakawa wurin wannan ɓangare ɗin. So gaskiyar magana batun karatu da ɓangaren wani duk malam albarkacin tasirin su malam hafizahullah ne, malam ne ya nuna mana duk wannan abun wanda har muna da yanzu muke ganin cewa ya kamata ko kuma muna ganin ba za mu yi kaza ba. To ba wani ba ne, su malam ne, albarkacin su malam ne muka san wa'innan wanda da duk ba mu san su ba gaskiya. Bari mu fara da majalis, wanda shi duk sati ne ake yi, duk ran Talata ne muke yin majalis. Shi kamar yadda na faɗa tun farko, majalis shi muna zama tare da su malam ne Mukan ɗan tambaye su wasu abubuwa haka ɓangaren addini da ɓangaren rayuwa da mafita akan wasu abubuwa da suka shige mana duhu, sannan da halin da duniya gaba ɗaya take ciki haka akan tattauna irin wa'innan abubuwan ne. Idan mukan faɗa masu malam mahanganmu akan wani abu, so wani abun ma kai yanda ka fahimce shi daban, su malam yanda za su faɗa maka ba haka ba ne, kaza da kaza da kaza da kaza ne, ai kaza da kaza da kaza da kaza ne. Wanda a majalis kenan shine muke tattauna irin wa'innan abubuwan, wanda shi wani karatu ne wanda yake ba wai littafi ne ake sawa ba, duk da su malam suna zuwa da littafi saboda wani abun sukan buɗe su duba su faɗa su ce ai kaman a kaza gashi an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. So amma shi wannan kaman abubuwa ne mun ana tattauna wasu abubuwa ne wanda na rayuwa gaba ɗaya. Wato in na ce rayuwa ina nufin na duniya gaba ɗaya da kuma na lahira ɗin. Ana taɓa abin da ya shafi rayuwar lahira ɗin kuma da duniyar musulunci da kuma abin da manufofi irin na kafircin duniya haka da sauransu, da duk dai wani abu dai in kana tambayoyi ne muke masu malam da sauran abubuwa, su malam kuma sukan faɗa wayar mana da kai akan abubuwa ɗin. Shi majalis kenan. So shi kuma tadrib shi ma ba littafi ba ne, shi ma makamancin wannan ne ake yi. So sai dai shi kwakwafa tunani ake yi. Wato kwakwafa tunani ake yi. Tunda idan mutum ya zo ya fahimci wannan gwagwarmaya ɗin, zai zo da halayyansa ne da yake da shi. Zai zo da wani irin, in ma ɓarawo ne zai zo, dama shi ɓarawo ne ya fahimci gwagwarmaya zai zo. To a wannan fahimtar nashi na gwagwarmayan ita za ta abin nan, za ta kwakwafa mishi, ita za ta kwakwafa mishi tunanin shi akan cewa kaza ɗin da yake yi da ba haramun ne yake yi, ya kamata yanzu in koma ina kaza, ina salloli ne, ina ibada, ga ma abin da Allah ta'ala ya halicce ni dan shi. To wannan shine, wato shi gyara mutum yake yi, ya canza, ya canza. Ita gwagwarmaya dama gyara mutum take yi, ta canza mishi daga mummuna zuwa kyakkyawa. To wannan kuma tadrib da muke yi kwakwafa mutane take yi. Wato idan ma mutum, tunda shi tadrib ana zuwa ne gaba ɗaya, abun nan shi ana zuwa ne, muna zuwa ne muyi kwana biyu. Akwai, of course akwai malamai waɗanda suke muke sa littattafai haka su mana karatu da tadrib ɗin. Sannan su malam kuma idan suka zo muka yi musu wasu tambayoyi waɗanda su kuma mahangansu ne, abin da ya shafi mahangansu gaba ɗaya, mahangan abun nan ɗin gwagwarmaya kenan, mahangan gwagwarmaya akan wannan lamari ɗin. So a tadrib kenan kuma mutane ne suke zuwa daga wurare da ɓangarori daban-daban suna zuwa muyi wannan tadrib ɗin na kwana biyu. Bayan lokaci in an tashi akan abun nan tashi bayan wasu 'yan watanni kuma sai a ƙara yi. So ita kuma daura duk su malam suna halartan wannan abun nan ɗin tadrib ɗin shi ma, banda majalis wanda dama shi malam ne kawai suke mana. So tadrib ɗin su kuma su malam suna zuwa kullum, shi ma akwai lokacin da su malam suke zuwa. Sannan wani lokaci ma sukan zo sau biyu ne. Sannan ita kuma daura su kuma littattafai ne ake sa kamar su a ƙa'id, ina son faɗi abun nan ɗinsu da Hausa, wato littattafan dai aƙida da kuma dai irin duk dai wa'innan littattafai ne dai muke sawa in general, dai littattafai ne dai muke sawa wanda su malam ne suke mana karatun su dai haka. Suke mana karatu daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Mukan sa littafi kamar uku haka, da wannan, da wannan, da wannan haka, su malam ne suke mana karatu su wa'innan ɗin. Sannan lokacin da su malam ba lokacin zuwansu ba ne, sai ya zama cewa an zauna gaba ɗaya da'ira duka gaba ɗaya sisters ɗin an tattauna, kowa ya kawo irin yanayin abin da suke fuskanta a garuruwansu da sauran irin ƙalubalantar da suke fuskanta ta ɓangaren mutanen gari ko kuma abun nan ɗin dai yanayin matsalolin da suke ciki dai haka, sai ya zama cewa an tattauna yamu yamu, ina nufin a harkance kuma a matance, tunda ba komai ne za mu iya yin magana a gaban 'yan uwa maza ba, tunda abin da ya shafi mace sai mace. So irin wa'innan abubuwan dai haka mukan fitar da wannan lokaci muyi irin wannan abun, tunda taro ne wanda ya ƙunshi kowa da kowa. Akwai likitoci a ciki, akwai likitoci mata likitoci, akwai ma'aikatan malaman koyarwa, akwai duk wani abu, ba wani wanda yake zaune gari banza a cikin dai 'yan uwa dai haka. Za ka samu cewa ko mutum bai yi karatu ba, akwai wani ɓangare wanda shi ya shahara ta wannan ɓangare ɗin, wanda idan kuma akwai wani abu an kawo wani magana ta wannan ɓangaren da ya shahara kuma shi kuma za a ce to wane shi ya shahara a ɓangare kaza, ya mana bayani akan kaza da kaza da kaza. So irin wa'innan abubuwan shi yasa za ka ga cewa mu alhamdulillah ɗan uwa ko bai taɓa zuwa makarantar boko ba, za ka ga cewa in ɗan uwa ya yi magana Za ka ga wani farfesan ma bai isa ya kalubalanci maganar ɗan uwa ba, kuma albarkacin su malam ne, saboda su ne suka samu a haka ɗin, su ne suka kwakwafa tunaninmu da tarbiyyarmu akan haka ɗin, wanda alhamdulillah ba mu da abin da za mu ce. Kamar yadda kuka sani dai ɓangaren su malama dai haka, duk wanda ya san malama, malama mutum ce wanda ba wai ɗanta ba, ba wai ɗanta ba, a'a, wanda ma ba ma ita ta haifa ba ta taɓa ganin ka ba, ba ta taɓa ganin ka ba a yau, ba ta taɓa ganin ka ba a yau. So malama mutum ne wanda take tana da tausayi matuƙa, tana da rauni, tana da tausayi sosai sosai. In na ce rauni, wato tana da saurin kuka akan abu wanda na tausayawa haka ko wani abu makamancin haka in ya samu wani, ba wai ita kanta ya same ta ba, tana da wannan abu. So lokaci kuma tana da son yara, ba wai 'ya'yan da ta haifa kawai ba. In na ce son yara, ga sunan 'ya'yanmu ne su Nusaiba da Shahida Nusaiba, ga Zahara nan ita ce babbar abin nan ɗinta, takan ce mata 'yata, 'yata ma take ce ma Zahara wannan. To tana son yara sosai kuma tana da alheri sosai, tana ma yara alheri sosai, tana ma iyayen da kuma duk da dama dai ita ma hannunta dai ita ma kamar yadda malam yake, ita ma da ta samu abu ne da ta bayar. So amma lokacin farkon ana magana akan waƙi'an Ƙudus, lokacin shahadar su Sayyid Ahmad, gaskiyar magana duk wanda aka ce yaran malama sun yi shahada, to wallahi kowa tambayan shi, kowa tambayan da yake kawowa shine ya malama, kowa kuma tunanin shi ya malama. Na iya tunawa a lokacin da waƙi'an Ƙudus ɗin ta faru, lokacin ni ma na halarci muzahara ɗin. Ba ina gidan ba ne, amma ni ma ina wurin muzahara ɗin. Dan na tuna mun haɗu da Said Mahmud a ƙofan doka kenan. Mun haɗu da shi. Dama idan ka gan shi, shi da yake ba yana da magana ba ne, ba yi da magana kwata-kwata. Gaisuwan shi zai maka haka, zai maka haka ko kuma ya maka haka ko kuma ya haka ko kuma idan kuna kusa ne ya ce maka ina wuni ko kuma irin dai yanda dai yake dai magana dai haka dai zai gaishe ka dai haka. Duk wanda ya gani zai gaishe shi haka. So na san mun haɗu da shi daidai wurin asibiti. Mun ɗan zauna haka mu ɗan huta, ya zo ya ɗan ɗaga mana hannu ya gaishe mu muka wuce haka. Na yi mishi wani ma tambaya a lokacin, na manta wani tambaya ne na yi mishi, ya wuce. To daga nan kuma sai na wuce Sabon Gari. To su kuma sabon Husainiya na fara wucewa. Daga Husainiya to akwai wata, a lokacin akwai wata mota dai haka da na karɓa haka na ɗan tafi da ita wurin muzaharan saboda ɗaukan marasa lafiya ko wani abu. Duk da akwai motoci wanda suke ɗaukan waɗanda suka gaji ko marasa lafiya. So mun bi, na iya tunawa mun bi ta cikin railway tare da Said Ahmad. Shi kuma ya karɓi aron motar malama, wata CRV ta malama. To ina cewa ya wuce tunda dama su ba su son a rinƙa ba su irin girma ɗin nan haka suna kaza kaza ba su. To ina cewa ya wuce, shi kuma yana cewa a'a ni zan fara wucewa, in wuce gaba shi ya biyo ni. Ina cewa a'a shi zai fara. To daga ƙarshe dai dole dai ni dai da na ga yaƙi ɗin ni na fara wucewa gaba. Sannan motan shi ta biyo bayan motan da muke tuƙawa haka. So mun kai daidai wurin masallaci sai yake cewa ya na tsaya, shi Said Ahmad kenan da yake yana da barkwanci. Sai ce an Fatima ya kika tsaya? Ni na ɗauka zaki zan ga kin tashi sama ne, ni ma kawai sai in biyo ki tunda akwai mutane ta gaba ɗin dole sai an tsaya. Sai in ce mishi kai ai wannan ka yi mana limanci kawai ka yi gaba da sauransu. To dai muka dai ɗan yi dariya dai haka, maganar da muka yi kenan. So daga baya dai an ɗan samu hanya ɗin sai muka wuce shi muka ƙara zagayawa tun daga nan Sabon Garin muka je ƙofa muka ƙara dawowa. Still dai shi yana gaba, wani lokaci in wuce shi, wani lokaci shi ya wuce ni, wani lokaci in wuce shi, wani lokaci. So a lokacin na san a lokacin na ga Humaid yana tare da Malam, ko Malam Tahir ne? Ina tsammanin Malam Tahir ne. Shi yana cewa shi Yaya Ahmad zai bi. Shi kuma Yaya Ahmad yana cewa tunda aiki yake yi ka je ka bi mutane tunda ga mutane ga 'yan uwa nan ka bi su kawai. Ka bi su. To daga ƙarshe dai Humaid ɗin ya haƙura ya bi sauran 'yan uwa haka tunda shi Ahmad ɗin shi ma yana ɗiban mutane marasa lafiya haka da sauransu haka. To mun je ƙofa muka ƙara dawowa, da na ga zai ƙara zagayowa na ce kai Malam Ahmad, ni fa na gaji da zagayen nan naka. Sai dariya ya wuce, don saboda shi dama haka yake, baya gajiya, duk aikin da ake yi zai iya kan jiki kan ƙarfi. Haka lokacin Husainiya, aikin Husainiya ma in yana aiki wani lokaci sai ka ji ka tausaya mishi matuƙa, wallahi shi ba zai taɓa zama ba ya ce wai zai zauna ya huta, baya wannan shi ma. To sai muka abun nan, ni dai ina tsammanin rabuwa na da shi, wannan rabuwan na ce to Allah ba mu alheri ka ci gaba, ni dai na gaji. To ina jin shine dai rabuwa na da shi na ƙarshe. Bayan nan shi ma Hamid suna tare da Hamid a lokacin, shi ma duk dai a lokacin rabuwa na da su kenan. A daidai lokacin da muka ji ina Agwaro aka ce an buɗe wuta, an buɗe wuta haka a lokacin ba hanyar wucewa daga Agwaron zan koma Husainiya, ba hanyar wucewa ta Husainiya haka da sauransu. Sai na ajiye mota ina neman yadda zan yi dai ni in samu dai in je Husainiya ɗin, na bar motan a nan Agwaro. Sai a lokacin ne tunda mun ji an harbi 'yan uwa amma ban san da waye da waye da waye aka harba ba. Sai ita malama ta kira ni a waya, sai take ce min Fatima kina ina ne? Sai na ce ina Agwaro. Sai ta ce, sai na ce to na ɗauka kina Husainiya ne tunda mu ga mun fito amma ba hanya. Idan za ki samu hanya, in kin samu hanya kin riga ni zuwa, ki je ki duba min halin da Mahmud yake ciki, an ce an harbe shi, ki je ki duba min halin da yake ciki. Sai na ce mata to. To a lokacin gaskiyar magana, a lokacin da na ji cewa an harbe ni, ban ɗauka cewa gaskiyar magana irin yanda take magana ma irin harbin kamar serious harbi ba ne gaskiya. Sam ban taɓa tunani wai harbin mai tsanani ba ne haka kamar, saboda yanda take magana cikin natsuwanta da komai da komai, kuma a yanda muka san malama mutum ne mai son yara, mai tausayi, mai wane ne. So ni na ɗauka gaskiya za ta buɗe ta gigice, tunda musamman ganin cewa cikin yaranta ta yi haihuwa tara amma ba ɗan da ya taɓa rasuwa haka ko aka kashe ko wani abu makamancin haka. To mu mun ɗauka za mu ga, za mu sha mamaki. To a lokacin dai gaskiya sai na ce to tun daga abin da ke faruwa lallai zan tafi Husainiya, duk da an ce sojoji sun tare hanya, to amma ni dai lallai zan tafi, zan kuma tafi da mota ne, kuma duk wanda ya tari gabana ba zan tsaya ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. So a lokacin ina tafiya kuma kafin in kai can tsakanin wannan gada ɗin da wannan roundabout ɗin, sai akwai mutanen da aka harba a lokacin. Su sojojin sun harbi mutane a wannan lokacin. Sai zama cewa a motan an sa mutanen da aka harba, an sa mutum uku, wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani. Kuma ina tafiya speed na, ina tafiya da gudu ne da ƙarfi a lokacin saboda jinin su na tsiyaya sosai. Ina tafiya ne da ƙarfi sosai na tafi. To a lokacin da na iya tafiya, tun da dama na ce zan tafi, da abin da zai faru dai sai dai ya faru, Allah ya ba mu sa'a. A lokacin ban ɗauka cewa za su iya bari mu wuce ba. To zuwa lokacin har Allah ta'ala ya sa dai sun iya guduwa su sojojin da suka yi harbe-harbe ɗin. Na shiga Husainiya muka ajiye marasa lafiya, sannan na shiga inda aka ajiye Said Mahmud. To ko lokacin da na je gaskiyar magana Mahmud baya cikin hayyacin shi, har ma riga ya cika. Saboda a lokacin bai daɗe da cikawa ba, dan ni a ido na ma sai ina ta ganin kamar yana motsi. Amma sai su malam, ina ganin ko su malam Auwal ne, ni na manta ko wani ɗan uwa ne ya fara gaya min cewa ai Mahmud ya cika. Malam Daud Jushi, sirikin su malam wanda yake auren Musulma, shi ya fara gaya min cewa Mahmud ya cika. So a lokacin gaskiyar magana da ya gaya min Mahmud ya cika, na shiga na gan shi, na buɗe lulluɓin koren ƙyallen da aka lulluɓe shi, na gan shi yana kwance kamar yana bacci, yana kwance kamar yana bacci haka a kwance. Gaskiyar magana sai da na ƙara ce musu kun ko duba sosai, kun ƙara dubawa sosai, kun gani cewa Mahmud ko ya cika? Suka ce ma ai, suka ce likita ne fa ya duba shi, Mahmud ya cika. So lokacin da malama muna nan gurin sai ga malama ta zo. Ita ma malama ni na ɗauka zan ganta cikin tashin hankalin da ban taɓa ganin ta ba. Wallahi a natse ta shiga wurin da Mahmud yake. Ta shiga yana kwance, ta buɗe lulluɓin, ta kama shi ta rungume shi, ta ce Allah sarki masoyina, ashe za ka tafi ka bar ni. Allah sarki masoyina, ashe za ka tafi ka bar ni. Da na san za ka tafi ka bar ni, da na rungume ka mun yi sallama masoyina. Ta rungume. To a lokacin da sai muka fashe da kuka saboda yinda take magana irin ba hawaye a fuskanta, amma ta rungumi gawan Mahmud tana Allah sarki masoyina, ban san za ka tafi ka bar ni ba, da na san za ka tafi ka bar ni, da na rungume ka mun yi sallama, ban san za ka tafi ka bar ni ba. Da na san, saboda ya shigo a lokacin, ya shiga wurinta irin ta faɗa min ko lokacin ko tana dai wani abu ne dai haka, ba su iya yin dai sallama yinda ta so su yi sallama ba.
Kuma dai da yake dai Allah haka Allah ta'ala ya tsara ba yanda za a yi. So a lokacin ne shine aka ɗauki Mahmud a motan da ta zo, a motan da aka kawo ta, aka ɗauki Mahmud, Malam Abdulkarim, Shahid Abdulkarim ya ɗauki, suka ɗauke shi aka sa shi a mota, sai na bi su muka tafi muka koma can Gyalle su kenan. Ana cikin haka aka ce mana ai su Ahmad ma suna can an kama su, kuma har an harbi Ahmad ma, da Ahmad da Hamid da Ali su ma suna can hannu. To muna ta tunanin cewa dai wani hali dai, wani tudu wani gangare dai, muna dai zaune zugun zugun dai haka har dai zuwa ba su dai ba da su Mahmud a lokacin ba, tunda lokacin an harbe su, amma kuma an ce da shi Ahmad aka fara harbi kuma da ran shi sun bashi ne jinin shi ya tsiyaye. Daga ƙarshe suka harbi shi ma Hamid da su Ali da sauran 'yan uwa waɗanda aka harba, wanda su tun suna da ransu dai har dai suka cika dai haka. Su Said Hamid sun ɗauki lokaci, kun san an yi an kwana ne ba su ba da su ba. Sannan daga ƙarshe dai aka ba da su, sannan aka iya yi musu abin nan jana'iza. To zuwan wa'innan, zuwan gawawwakin Hamid, tun dama already shi Mahmud yana nan a gida, an riga an shahadantar da shi. To zuwan Hamid da Mahmud shi ma mun ɗauka cewa malama za ta shiga wani irin yanayi. To amma sai muka ga cewa ta samu natsuwa, tana ta addu'o'in, tana ta musu addu'o'i da sauransu. Kuma ita takan ma ce ma mutum a yi haƙuri, kaza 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 kaza, ku yi haƙuri, kaza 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 da sauransu. So gaskiyar magana dai mun shiga cikin tashin hankalin da ba, wato in aka yi maganan tashin hankali, da dai an ga tashin hankali lokacin waƙi'an Abacha kenan da sauransu. To amma wannan tashin hankalin ya wuce wannan, saboda wannan tashin hankalin wani tashin hankali ne wanda za a ce an kashe ma mutum ko da ba ma jagoranka ba, ka kwatanta wani masoyinka, ba wai jagoranka ba, wani masoyinka a kashe mishi 'ya'ya har uku, ya zaka ji? Ballantana wa'innan jagoranka ne, 'ya'yan jagoranka ne a kashe mishi 'ya'yan da aka kashe, wanda ko da ma a ce iyakan almajiran shi kawai aka kashe, wani abu ne wanda na tashin hankali da shiga damuwa da sauransu. To ballantana kuma ga almajiran shi an kashe mishi almajirai da yawa, sannan kuma ga wannan da aka kashe. Alhamdulillah, da yake dai waƙi'an dama muna jijji kuma muna ganin waƙoƙi na ta faruwa dai haka daga lokaci zuwa lokaci dai har zuwa wannan dai da Allah ta'ala ya sa mu ma muka rasa ya daga cikin yaran da Allah ta'ala ya ba mu. To mu dai gaskiya mun ga abubuwa, tunda ba wai kasantuwar mun rasa yarinya ba, a tashin hankalin da 'yan uwa suka shiga da kuma irin abubuwan da aka shiga ya fi ƙarfin a kwatanta. Dalili saboda ai idan ana maganan ko mu mun rasa ko abu, in ka kalli waɗanda suka rasa 'ya'ya biyar ko shida ko su malam da su sun rasa lafiyansu, an shahadantar da 'ya'yansu a gaban idonsu, sannan kuma su aka wannan aka shahadantar da almajiran shi fiye da 1000, aka shahadantar da 'ya'yan shi wasu ukun banda wa'ancan ukun, sannan kuma aka zo aka raunata su suma, wanda su ma ana tunanin an kashe su ne, sai kuma Allah ta'ala ya dawo mana da su. So wannan abubuwa wani abu ne wanda gaskiyar magana duk irin tashin hankalin da wanda ba wai ka rasa wani abu ba, a'a, wanda waƙi'an nan na Zaria ta ritsa da shi ya gani, wallahi sai ka ɗauki kwanaki ma baka gama faɗan abubuwan da ka gani a waƙi'a ba. Saboda mu a waƙi'an nan ne muka ga tantagaryar rashin imani da ƙeƙashewan zuciya da tsaban zalunci. Kuma a waƙi'an nan ne muka ƙara tabbatar da irin zaluncin da aka yi ma manzo sallallahu alaihi wa alihi da iyalansa da sahabbansa. A wannan waƙi'an ne muka tabbatar, duk da lokacin da muka je musu malam ta'aziyan shahadan su Sayyid Ahmad, a lokacin da muka je musu ta'aziyya, muna yi musu ta'aziyya, su malam sun yi murmushi ne suka ce to ai mu karatu ne ya zo kanmu. Idan da muna karantawa kaza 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 ya faru a Karbala ko a wane ne ko a wane ne ya faru, to mu ma karatu ne ya zo kanmu. Malam sun mana dogon bayani akai. So mu ma kun ga kenan idan mun ga waƙi'a mu ma karatun ne ya taɓa mu kenan. So ba abun mamaki ba ne. Amma dai Abin da ya ba mu mamaki, mun san cewa azzalumi da inda azzalumi yake zai iya yin fiye da abin da suka yi. Dalili, tunda idan da a ce wani ya ke akwai wani keɓaɓɓen mutum wanda ya zama cewa ya keɓanta ko kuma a ce ya fi ƙarfin irin zaluncin azzalumi, to da ba a iya ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani abu ba, da ba a yi ma annabawa wa'inda an samu wa'inda su sun yi shahada ne sanadiyan kiran da Allah ta'ala ya aiko su, da ba a same su ba. So amma mene a irin wannan lokacin, a irin wannan zamanin, a ce an samu mutum wanda yake jini ke kwaranya, wanda Allah ta'ala ya halitta, ya yi irin rashin imanin da ya kashe, ya ƙona, ya babbaka da ran da mutum da ran shi, ka kashe ma mutum ya'ya, ka kashe mishi iyalai, ka kashe mishi yan uwa na jini, ka kashe mishi ɗalibai, wanda malam yana ji da ɗaliban shi fiye da tunanin mai tunani, yana ji da almajiran shi nan, ka kashe mishi a gaban idon shi, ka kashe, sannan kuma ka kunna musu wuta da ransu, suna neman taimako, suna kiran Allah neman taimako, kana dariya kana Allah ya cece su, kana faɗan tunda izgilancin da suke ta yi ba wai malam suke yi mawa ba, Allah ta'ala suke ma wannan izgilanci din, ba abu ba. Saboda haka nan mu abubuwan da muka gani a waƙe a gaskiya ya ƙara tabbatar mana da yaƙini, ya ƙara tabbatar mana da cewa yaƙini su malam akan hanya suke, kuma insha Allah ta'ala Allah ta'ala zai taimake su kuma zai ƙwato su. Kuma ko da a ce su yau sun kashe su malam, ba muna fata ba, wa iyazu billah, kuma insha Allah ta'ala kamar yadda muka sani malam yana faɗan cewa ran shi a hannun Allah yake ba a hannun. So idan ma da a ce sun samu daman kashe su malam, to ba sun kashe da'awar ba ne, ba su kashe da'awa ba, saboda malam sun makara, malam ya riga ya yi gini, wanda insha Allah ta'ala da a ce mutuwa ko kuma asara na sa a daina gwagwarmayar nan, da an daina tuntun ma an daina, tunda kafin wannan waƙe amma mutane da yawa an karkashe wasu kuma an yi asarori da yawa kuma ba a daina ba. Bilhassali ma ƙaruwa mutanen suka yi. Saboda mene? Saboda kullum abin da wannan azzalumin jahiliya ba ta so shine fahimtar da mutane suke yi, kuma mutane suna ƙara fahimta. Ina tsammanin ko yau na saurari wani abu, wani hira da wani bawan Allah ya yi, wanda abin ya bani mamaki, ya girgiza ni sosai, kuma na ji daɗin wannan, kuma ya ƙara min yaƙini. Sau shi yana magana akan cewa masu yin sahihin addini 'yan uwa ne almajiran malam, malam shine mai yin kira na gaskiya. Saboda mene? Saboda malam da yan uwa da almajiran malam almajirai ne waɗanda suke iya suke sallamawa, waɗanda za su iya, ya ce a awanni za su iya kifar da, a cikin kwanaki ko awanni za su iya kifar da ƙasar nan gaba ɗaya, za su iya kace-kace da ƙasar nan gaba ɗaya, amma saboda su sun yadda su ba da jininsu akan addinin Allah ya tabbata. Ba abin da an kashe su, an musu wane ne, ba abin da ba a yi musu ba, amma kuma sun tsaya akan abin da suke yi, ba su kashe kowa ba. Ya ce mutum 30 za su iya yau yanzu da a ce, ya ce zaluncin da hukumar nan take yi, da a ce mutum 30, in ji shi wannan bawan Allah, ya ce da a ce mutum 30 cikin almajiran malam za su ɗauki AK su riƙe, wallahi sai dai ka ji gwamnati tana ƙoƙarin sasantawa da su kamar yadda take da 'yan Boko Haram. To amma mene mu abin da malam ya nuna mana, ya nuna mana cewa ba wai ta zubar da jinin wa'inda ba su ji ba su gani ba ne addini zai tabbata. A'a, kira yake yi, kira yake yi, kuma har shi kullum mai kira ko da an kashe shi to nasara ne, nasara ne ya samu. Shi mai kira ko an kashe shi nasara ya samu, saboda annabawan Allah ma da mursalai da aka kakkashe da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kisan su Imam Hussein ba wai rashin nasara ne yasa aka kashe su ba, a'a nasaran su kenan. Na tuna a lokacin da yake, na san bayan waƙi nan, ni ma waƙi ta ritsa da ni a Husainiya, kuma sojojin sun kama mu bayan sun ciccire mana hijabai, sun mana wulakanci da izgilin da za su yi mana, sun dake mu, sun mana dai duk wani nau'i na wulakancin da za su yi mana, sun kai mu barikin sojoji, a can ma sun ci gaba da yi mana abin nan. So sun ɗauke mu sun kai mu wani wuri, sun kulle mu police station, sun kulle mu a Kaduna, sun abin nan. So mun gagga abubuwa kuma mun ji abubuwan da suke faɗa game da su malam, da wanda ko da a ce wanda ya ƙi Allah ne ya ƙi annabi, wanda bai san Allah bai san musulunci ba, to ya san ƙarya suke faɗi. Amma ɗamsul basirat da ya samu al'umman nan, wanda yake toshewan basira da ya samu al'umman nan, wanda yake wani wanda yake mashayin giya, mashayin jini zai zo ya ce maka ai kaza wanan nan yake yi, Malam Zakzaki kaza yake yi. Kuma wai kai a matsayinka na mai hankali ba za ka yi tunani da hankalinka ba, amma sai ka yarda da wannan abun, sai ka ɗora saboda son rai da abun nan. So mu abin da zan iya cewa, mu waƙi'an nan gaskiyar magana ta ƙara mana yaƙini ne, kuma ta ƙara mana sadaukarwa da kuma sallama ma jagora. Babu gudu ba ja da baya, muna tare da malam har gaban abada. Kuma muna fatan in Allah ta'ala ya tashe mu a duk inda ya saka malam ya tashe mu ma. Muna fatan haka. Saboda mene? Saboda na san cewa bayan an sallame mu daga inda suka ɗaure mu haka, bayan ɗan shekaru haka, na ɗan samu na ɗan je tare wurin su malam inda ake tsare da su, DSS suke zaune da su a Abuja kenan. Na je na ɗan zauna, na ɗan na ta zuwa, na ɗan zazzauna na ɗan lokuta haka tare da su haka. To abin da na gani wanda shi ma wani wa'azi ne, duk da malam yana ɗan mana wa'azi bayan sallan isha'i haka, tunda na yi kwanaki tare da su, tunda gida ne aka ba da wanda suke zaune, akwai ɗaki a sama, akwai ɗaki a sama a ƙasa. Mu da muke taimaka musu muka zauna a ƙasa, su kuma da shi da malama suna sama. To muna jin ibadojin shi haka cikin dare da kuma rana da sauransu. Malam mutum ne wanda yake ibada, wanda yake kusancin shi da Allah ta'ala, Allah ta'ala ne kawai ya san kusancin shi da malam. Kuma su kansu waɗanda aka sa suna tsare, don na san akwai ɓangaren securities kala-kala, akwai ɓangaren security na sojoji, akwai na DSS, akwai na sojo, na 'yan sanda ne ko waye da sauransu. Ga su nan dai ɓangarori ne da yawa aka tara a cikin gidan. Da wai nan duk na security. Na securities. To idan suka tashi su da kansu, idan malam ya ɗan fito haka, wato za ka ga cewa suna abin nan ɗin malam sosai, suna gane cewa, sun gane cewa malam wani bawa ne nashi, bawan Allah ne, wanda za ka ga cewa mutum ma ya ɗaga kai ya kalli su malam yana jin nauyi, yana jin nauyi sosai. So da yawa ma in malam ya fito haka yana ɗan tattakawa a tsakar gidan haka, tunda ba wani girma ne yake da shi ba, kuma yana buƙatan saboda ɓangaren lafiyan shi an ce ya riƙa ɗan zazzagawa, kuma sun ɗaure shi yana kulle a gida ne, to yana fitowa ya ɗan zazzaga. Wani lokaci za ka ga a ɓoye suna ɗan recording ɗin bidiyo ɗin shi. Mu mun gane suna yi da sauransu, amma ba ma nuna musu. Sannan kuma idan za ka yi magana ko idan za su gaishe ka su wa'innan ɗin, idan muka ɗan fito wani abu ya fito da mu ko mu shanya ko wani abu, za ka ji suna cewa kai baba, baba bawan Allah ne, kaza kaza kaza. Za ka ji suna magana ya su ya su ma suna magana. Wanda yake to abun alfaharinmu ne a ce maƙiyanmu ma suna shaidan mu, wato suna shaidan jagoranmu. Ba mu ba, in muka ce mu ɗin banza ba mu isa komai ba, amma jagoranmu a ce maƙiyi wanda yake shi maƙiyi ne, an kuma gina shi akan wannan ƙiyayya ɗin ne, amma kuma shi da kanshi yana wannan, yana shaidan jagoran mu, abin alfahari ne. So waƙi'an nan gaskiyar magana mun koyi abubuwa da yawa, mun koyi abubuwa da dama, kuma mun ga abubuwa da dama, kuma mun ga taimakon Allah ta'ala, wanda yake Allah ta'ala ne yake kula da su malam, al'amarin su malam yana hannun Allah ne, kuma mun ga haka, kuma mun ga taimakon Allah, kuma mun ga cewa lallai ta Allah ba wai ƙarfi, abin nan da Allah ta'ala wai yake cewa ƙarfi yana wurin Allah da manzan, da manzo da abin da walillahi al-izzatu wal rasuli wal mu'min. To mun ga wannan a tare da su malam. Dalili saboda su malam ba su da ko allura ba su da shi, amma a hakan tsoron su suke ji. Dan ina nan tare da su ranar da za su zo su kama su malam, wato in ka ga shigan da suka yi na yaƙi, shigan da suka yi na yaƙi, abin gwanin ban mamaki, wanda yake zaka ɗauka cewa za a kai hari wata ƙasa ne ko kuma wani gari ne mai zaman kanshi wanda za a kai hari akan da wasu 'yan ta'adda. So kuma yadda suka gaya musu kenan, saboda daga dai mu ukun da muke taimaka musu, wannan kamun na Zaria 12 December ɗin nan na ƙarshen nan da aka yi, wanda su malam suna hannun su har yanzu. So da za su canza musu wuri ne, za su canza musu daga Abuja zuwa Kaduna. To amma shigan yaƙin da suka yi, abin sai za ka sha mamaki idan ka ga. To dama da yake akwai wani jekanayi kan waya haka da suka ba su haka suna gaisawa, su malam suna gaisawa da mu dai haka da muke tare da su, tunda dama su malam ba wai wani magana ma suke yi ba, sai in ta kama wani abu ko yan uwansu haka sun so su yi gaisa da su, su ji yanayin jikinsu, sannan za in suka kira mu mukan ɗauka mu yi magana da mu ba su malam in suka fito haka da daddare bayan isha, irin wannan nasihohin da suke mana haka. To A irin wannan abun nan ɗin to mun ɗan fara jin jita-jitan cewa ai su suna ana maganan cewa tunda dama ai ba kes, tunda dama lokacin da aka je kotu suka kai abun nan ɗin kotu, kotu ta ce a saki su malam har ma a biya su diyya, ba su da laifi, kuma a gina musu gida a duk inda suke so a ƙasar nan a gina musu, ba su da laifi, an zalunci su malam da sauransu. Shi Buhari ya ƙi sakin su. To daga ƙarshe kuma sai ya zama cewa bayan an ci gaba da riƙe su malam a cikin rashin lafiya ɗin da sauransu. So wata rana na san ina wurin, duk lokacin ina wurin dan da yake ina shiga ina fitowa. To amma a lokacin ina tare da su wani ya zo, wai ya zo shine kamar kusan magatakarda kenan, wai ya kawo masu malam sammaci. Ya kawo masu malam sammaci cewa wai ana ƙaran su malam kaza kaza da sauransu, gwamnatin Kaduna kaza kaza da sauransu. Sai ce sai su malam za su je kotu kaza kaza. Sai malam ya ce ba zan je kotu ba. Ya ce ni ne aka je aka kashe min mutane na, aka kashe mutane na, aka kashe yara na, aka harbe ni, aka harbe ni da mata mai ɗaki na, aka harbe mu, aka kwaso mu ranga-ranga unconscious aka suka kwaso mu. Su Allah bai nufa cewa na sun raba ni da rai sun abin nan ɗina ba. Yanzu ina tsare a hannunsu cikin ciwo da rashin lafiya. Muka je kotu, kotu ta ce a sake ni, a sake ni, an zalunce ni kaza kaza. Aka ce a yi min, ba su yi min ko ɗaya ba, ba su sake ni na nemi lafiya na ba. Kuma yanzu ina nan kuma ba su sake ni ba, suna nan kuma sun ce wai suna ƙara na akan mene. Ba fa gidana nake ba, a gidansu nake zaune, ba a gidana nake ba, a gidansu nake zaune. Sannan yanzu a so a ce wai in je kotu, to ba zan je kotu ba sai dai idan yanda suka kawo mu nan da ƙarfin tsiya, to sai dai idan za su kwashe mu ne da ƙarfin tsiya su tafi da mu can. Shine. Amma wai ni in ce zan tafi da kaina, ba zan tafi da kaina ba har sai sun kai mu kotu. To dai a lokacin dai su malam sun farfaɗa ma su wannan menene sunan shi, magatakarda ne ake kiran shi ko waye na alƙalin wanda aka kawo sammaci ɗin da sauransu. Kuma su malam sun ƙi karɓan takardar. So har ma shi mutumin da zai tafi ya bar takardan, muka ce lallai a kira shi sai ya karɓa. To dole dai sai da ya tafi da takardun shi. So bayan an yi wannan dai muna dai ta saurare haka, in mutane suka kira mu ta waya ɗin sai su ce mana, duk da wani lokaci idan an kira mu an fara gaya mana magana, su can daga DSS ɗin za su datse magana ɗin, tun dama suna monitor, to daga can za su datse magana ɗin. To amma dai a iya wayoyin da ake kiran mu ɗin mun ji cewa ai 'yan uwa sun samu labarin cewa ana so a zo a fita da su malam da ƙarfin tsiya ɗin. So ilai kuwa haka ya faru ranar ina ganin Talata ne ko Litinin, na manta saboda abubuwa sun cika min kai. To amma a wannan ranar da suka zo za su suka da asubahi haka, don dama ranar mutane sun ta kiran mu don sai da muka gaji da ɗaukan waya, suna ce mana fa an ce fa lalle lalle an samu labari daga majiya mai tushe cewa lalle suna so su kai su malam kotu gobe, waye waye da sauransu. So mu dai a ranar dai gaskiya tunda abun ya ƙarfafa kuma mu ne na farko kafin a je ga su malam, kuma su malam ba su lafiya da su malama, sai ya zama cewa mun zama cikin shiri, mun sa hijabanmu da safunanmu da sauransu. To haka dai har dai zuwa subahi haka sai muka ji muna ɗaki, ɗakin mu dama yana ƙasa ne, sai muka ji suna buga ƙofa, ana buga ƙofa haka, ana kamar ana sa abu ana dukan ƙofan haka za a ɓalla ƙofan. Ita Zainab ita ta fara fita. Zainab yarinyar Alhaji Ɗanlami wanda su malam ne suke riƙe da ita. Ita ta fara fita ta ce a'a wane ne wane ne? Kawai kafin a haka sun ɓalla ƙofan sun shigo, suna shigowa kuma suka rufe ta da duka. Suka rufe ta da duka sai suka shigo inda muke. Mu ma suka ja hijabanmu haka suka fita da mu. Suka fita da mu. To fita abin nan irin wannan tunda kaga sun fita da mu ba zato ba tsammani, dole ne mu yi wani abu wanda zai nuna masu malama cewa ga shi fa halin da ake ciki. Tunda idan muka bari idan suka raba mu da su malama ba mu san ina za su kai su ba. Ba mu san ya za su yi musu ba. Ba mu san me za su yi musu ba. To daga saman haka muna ƙasan benen sai muka dinga kabbara. Suna ƙoƙarin su rufe mana baki haka. Don saboda ni na duba na ga Zainab, ita na duba na ga Zainab kusan mutum uku ne a kanta. Wasu suna ɗaure mata ƙafa, wasu suna ɗaure mata hannu, wasu kuma suna toshe bakinta haka Har zuwa wurin hanci dai haka kafin mu ma dai haka. To abin da suka, tunda ita suka fara fita da ita, sun iya toshe mata abun nan su hanci da baki ɗin, sai ya zama cewa ni da Ramla ne ya rage. Mu ma ɗin sai ya zama cewa muna dai ta abu, muna ta kira, muna abun nan, muna kabbara da sauransu saboda mu sanar da su cewa akwai wani abu na faruwa. Tun dama dole, tunda ba su taɓa jin haka ba, dole za su yi tunanin tun daga mahalin da ake ciki. To a lokacin ne malama ta yi maza ta sa kaya, ta sa hijabi, tunda dama da rigan hijabin, tunda a lokacin gaskiya koyaushe muna cikin shiri ne, duk ma abin da zai faru ya faru. To a lokacin koyaushe za ka ga da hijabi tana zama da riga, wani lokaci da hijabinta ma da safanta ma gaba ɗaya. Ana ciki ba kowa, amma dai koyaushe dai ba dai aminci. To shine dai daga ƙarshe dai sai muka ga sun hau saman, sun je sun taho da su malam da malama, don sun tafi da hauka saman. Ita kuma a wannan lokacin ita malama ita ce mai kariya ga su malam a lokacin. Duk da a wancan a baya ma ita mun samu labarin cewa a waƙe, amma ta yi ta ba su malam kariya, ba a iya kaiwa ga su malam ba har sai da aka kwantar da su malama, sannan aka iya kaiwa ga su malam. To wannan ma haka ta faru, sai da wata mata cikinsu kuma ɗin da cikin waɗanda suka zo ɗin, Allah ta'ala kin samu wata tausayi a ciki, ta tsaya ta fara masu, ita ma tana da ɗan matsayi, ta fara musu tsawa akan abin da suke shirin yi na rashin mutunci ga su malam da sauransu haka. To sai ya zama cewa da malama da ta abu za ta ce ba fai da lafiya, kaza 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 da sauransu, kada ku kaza, kada ku kaza. To dai a hankali dai a haka dai har dai suka fito, muka ga sun fito da su malam ɗin, su malam an fito da su malam haka. Ita kuma malama tana riƙe da jakan magani, irin jakan leda haka na magani, na magungunan su malam da sauransu. Sun sa su a mota, sun sa su malam a motansu daban, wani na nan ɗin shi, wani na nan ɗin shi, banda wanda yake gaba. Sannan ita ma malama motanta daban, sun sa ta an. To mu ma dai duk haka motocin mu kowanne. Kada a manta mu ba wai sun kama mu ba ne fa, muna zaune ne saboda mu taimaka musu malama da malam. To amma treating ɗin sai ya zama treating ɗaya suke yi. A ko a lokacin a zaman mu ɗin ba mu da 'yancin mu fita sai an sa hannu, an yi waye, an yi waye, an da sauransu. Saboda suna tunanin cewa wai za mu je mu gaya ma 'yan uwa cewa ga inda su, alhalin 'yan uwa ma sun sani. Da ana son a yi wani abu game da ƙwace su malam da tuntuni an yi, saboda ba wani motsi da za su yi wanda ba a samu labari ba daga cikin su ɗin, kuma za a samu labarin a ce ga abin da ya faru, ga abin da, saboda alal misali lokacin da za su taho Kaduna ɗin, kafin ma su kawo 'yan uwa sun samu labari. Amma 'yan uwa ba su, saboda sun san stand ɗin malam akan irin wa'innan abubuwa ɗin. So a lokacin shine bayan an sa suka zo suka fara, an ma fara tafiya daga cikin da yake inda suka tsare su malam ɗin a cikin quarters ɗinsu ne na DSS. A wannan quarters ɗin ko mai shara ka gani to ɗan security ne. Kowa ka gani ɗan security ne. Har ta karnuka inda a ce za ka ga kare yana haushi a ciki to ɗan security ne. So a cikin wannan dai haka dai har mun fara tafiya ɗin suka zo suka tsaye da motoci, suka zo suna tambayan mu ina wannan akwalan wayan da suka ba da ɗin da muka ce ai mu mun batta a can, me za mu yi da ita, mun batta a can, saboda suna tsoron kada wai a gaya ma 'yan uwa cewa gashi gashi. Alhalin 'yan uwa suna sane, sun san me ake yi, tunda mu ma muna samun labari ne ma ta ɓangaren su, tunda in ba dan ɓangaren 'yan uwa ma wani abu ma sai a yi ba mu ma san an yi ba. To daga nan suka wuce da mu Kaduna, daga Kaduna ba su zarce da mu inda za su aje su malam ba, sai suka wuce da mu kotu. Mu ba a fito, of course mu ba a fito da mu daga mota ba. Su malam aka fito da su, aka shige da su can ciki, mu kuma aka aje mu ƙofar kotun a cikin mota. A cikin motan ba su ban mu mun fito ba saboda kada ma mutane su gane da suwa ake shari'a ɗin. Sai dai su malam da malama su an shiga da motocin su cikin kotun. Sai aka shiga da su motocin su, sai aka shiga da su kotun. To haka dai aka abu daga ƙarshe bayan an gama aka wuce da mu inda suka tanada don su malam su abin nan, su malam su ci gaba da zama. To daga nan ne dai haka bayan nan na san na ɗan zauna da su a lokacin, tunda ni a lokacin gaskiya na ɗan samu haɗari wanda daga Abuja zuwa Zaria na ɗan samu haɗari wanda dai haka ya ɗan raunata ni haka dai. To a lokacin wannan abin da suka yi mana, tunda sun haɗa hannuwanmu ne ta baya haka suka ɗaɗɗaure mu haka, sun haɗa hannuwanmu ne ta baya haka, kafaɗa na taɓa kafaɗa, sun ɗaɗɗaure mu dai haka da handcuff. Sannan suka tafi. Wannan abun tunda ni dama ina da ciwo, an mun aiki a ciki, wannan accident ɗin da na yi an mun aiki a ciki na, sai zama cewa wannan banƙare mu ɗin da aka yi ya yi affecting ɗin ciwon haka, na samu matsala sosai, na yi ta rashin lafiya.
Tun dai har ina ɗan daddaurewa har dai abin ya zama dai cewa abin ya ɗan yi tsanani. So a lokacin sun ta ƙoƙarin a kai ni asibiti sai suka ƙi. Har ma na san a lokacin malama take cewa to take ma wani magana cewa to su ma kuna nufin kun riƙe su ne, kun ɗaure su ne sai dai su mutu a hannunku. Bayan an yi magana dai da ƙyar sai da shi ma su malam suka yi magana da abin nan adults ɗin wurin, shugaban DSS ɗin wurin, sannan ya gaya musu cewa ga fa halin da nake ciki, ga shi irin aikin da aka yi min, sannan kuma ga irin abin da ya cause ya sabbaba min wannan kamun da suka yi mana, yadda suka ɗaɗɗaure mu shi ya sabbaba min wannan tashin wannan, tunda ina da ciwo, na ji ciwo lokacin na yi accident, na ji ciwo, gashi gashi. Sannan da ƙyar suka kai ni asibiti. Sun kai ni asibitin ma da tare da rakiyar NDSS ɗin suka kai ni asibiti. To dai da suka ga abin ba na wasa ba ne, tunda ana kai ni da aka faɗi case ɗina suka kai ni emergency a asibitin haka. To daga ƙarshe dai da suka ga abin ba wai na yau ko na gobe ne za a sallama ba, dole suka ce a nemi 'yan uwana, a nemi wasu inda za su kula da ni dai a asibitin. To daga nan ne ban dai ƙara komawa wurinsu ba, da na ji sauƙi na dawo gida, sai daga baya na koma, wanda daga shi ne ban dai ƙara komawa ɗin. Ina ganin daga shi ne dai ban ƙara, a'a, daga wannan asibitin ne dai ina jin ban ƙara, bayan na sallame ni daga asibiti na koma wurinsu na yi sallama da su. To daga shi ne ban ƙara zuwa wurinsu ba har aka kai su prison haka. So dai shi ne dai abin da dai na sani game da su zamana da su malam. Amma na koyi darussa da yawa wanda ba zan iya ɗan wannan ɗan lokacin ba zai yiwu tunda wani abun ma sai in an gama sannan sai ka tuna ai ga ma wani abun da yake mafi mahimmanci. To gaskiya ta janibin kaman ibada haka rayuwan su malam a prison, duk da dai ba wai 100% ina zaune da su, tunda ba zai yiwu kaga in zauna da shi daga safe har dare ko kuma abu, tunda su suna sama ne mu muna ƙasa, amma daidai gwargwado kaga muna hawa saman mu musu hidimansu mu sauko da sauransu. Amma gaskiyan magana idan akwai ɗan lokaci, lokaci ƙalilan ne na kwanciyar su malam. Wani lokacin ba bacci ma za a yi ba, za a ɗan kwanta ne kawai saboda a ba jiki haƙƙin shi. Amma kowane lokaci su malam cikin ibada suke. Kowane ma lokaci su malam cikin ibada suke. Sannan ɓangaren azumi ɗin nan kamar yadda aka sani ni tunda na san su malam dama da wannan azumomin su ko duk da rashin lafiyan nasu amma suna yi, kuma haka ta ci gaba. Wannan azumin da yake na wata uku, na wata uku har zuwa Rajab, Sha'aban, Rajab, Sha'aban da kuma Ramadan, to har yanzu yana yi, har gobe yana yi. Ko da su malam ba su lafiya ba su fasa yin wannan azumin ba. Haka kuma wanda suke na Alhamis da Juma'a ɗin nan da duk wasu ranaku muhimman ranaku ɗin nan ba su fasa yi ba. Saboda ni zamana da su malam, zaman su da azumi ya fi zaman su ba azumi yawa. Wato in na ce ban san ko an fahimce ni ba, zaman da suke yi suna azumi ya fi zaman su ba azumi abun nan yawa. Sannan kuma duk wani abu da su malam suka ya zama cewa idonsu an lalata musu ido, tunda dama ɗayan idon ya riga ya tsiyaye, so ɗayan wanda bai tsiyaye ba shi ma kuma yanzu bai iya gani da shi. To kafin idon ya iya hargitsewa na san an yi musu glass glass daban daban daban. Wani ma in ka gani aka ce glass ne wanda ake karatu, abin zai baka tsoro. Saboda mene? Saboda kawai kasantuwan so ya zama cewa su malam suna son da koyaushe ya zama cewa suna cikin karatu ɗin. Banda ibadoji, abubuwa na ibada. A'a, har yanzun nan da nake magana su malam suna karatu. Har yanzun nan da suka dawo prison suna karatu ne. Wato su malam ba su ce ilimin da suke da shi ya ishe su ba. Suna karatu ne har yanzu. Kuma duk wani opportunity in ya kama sukan yi ma mutane nasiha, wato sukan zama rahama ga al'umma. Duk inda su malam suka shiga sukan zama rahama ga al'umma. Alal misali, kamar misali ta ɓangaren abin nan, ta ɓangaren wa'azi da na ce su malam suna mana bayan isha'i ne su malam suke mana wa'azi. To wa'azin da suke mana, na san akwai wani lokacin Ashura da su malam suke mana wa'azi, aka zo kan karatu. Su malam suke ba mu abin nan ɗin cewa suke ba mu labarin cewa abin da Ahlul Baiti, wato matsayin Ahlul Baiti a wurin Allah Ta'ala ko a wurin Manzon Allah subhanahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wai ƙasƙanci ba ne irin abin da aka yi ma Ahlul Baiti, su Yazidu suka yi ma Ahlul Baiti. Saboda su malam suka ba mu misali, na riƙe wannan sosan gaske. Ya ce su malam suka ce Allah ya ba Yazidu dama ne ya iya cutar da su, ya iya cutar da Ahlul Bait su Imam Hussein matuƙar cutarwa, domin Yazidu ya cancanci irin azabar da Allah Ta'ala ya tanada mishi. Haka kuma Allah Ta'ala ya ba da dama ne aka yi masu Imam Hussein zaluncin da aka yi musu domin su kai matsayin da Allah Ta'ala ya tanada musu a wurin shi. So ni wannan abun shi na riƙe, cewa duk wani wanda kaga Allah Ta'ala ya ba da dama an mishi wani abu, hatta su malam da aka zalunce su aka yi musu wane ne, to Allah matsayin su malam a wurin Allah Ta'ala ne yasa har aka iya musu abin da aka iya musu, wanda idan Allah ya ga dama zai iya juyar da abu. Na san lokacin, bari in koma baya kaɗan, na san lokacin da aka yi waƙi'a ɗin muna Husainiya, wato irin ruwan wuta da ruwan bala'in da mutanen nan suka yi mana. Na san akwai sistoci da kuma brothers waɗanda a lokacin ba su ɗauka cewa za a gama abin da aka yi sama ba ta rikito ba, saboda irin tashin hankalin da irin ƙone-ƙonen da suka yi na mutane da ransu da sauran abubuwan da suka yi, suka kunna wuta, suka wane ne, suka waye, haharwa mutane a gaban mutane, a gaban ka za a kashe ɗanka, za a yi mishi waye, za a yi mishi waye. Wallahi tallahi har bayan da muka fito daga ɗaurin kamun da suka yi mana bayan da ran lokacin 12 December ɗin, wallahi ban ina tunani a lokacin in na tuka mota ina tunani, to tsoro nake ji, sai in ga kaman irin sararin samaniya za ta iya wani abu zai faɗo daga sama wanda zai lulluɓe duniya ya halakar da duniya, saboda shi Allah ba ruwan shi, kai kai ba kai kai ba, amma fushin Allah Ta'ala in ya sauka zai shafi kowa ne, har da wanda bai ji ya gani ba. So wannan ya sa ni wannan maganar da su malam suka yi ya sa ni na riƙe abun sosai a cikin raina. Kuma su malam addu'o'in da suke yi haddan su suka yi, haddan da ya zama cewa wasu abubuwan ba sa iya gani, ba sa ganin abu, sai ya zama cewa addu'o'in da suke yi da waye waye da sauransu, da kai zaka ji su malam suna yin addu'o'i, addu'a mai tsawo wanda zaka sha mamaki. So wani lokaci in na yi mamaki sai in ce to ba mamaki, tunda malam mahaddaci ne, mahaddaci ne, kuma duk kwakwalwar da ta haddace ta ɗauki Ƙur'ani za ta iya ɗaukan komai. So wani lokaci kuma in na zauna ina ma tunani ko kuma ina kallon su malam, wallahi na sha yin tawassuli da su malam a zaman nan da muka yi da su. Ba kafin nan ina yi da wurin da su malam suke sallah a Husainiya, kasantuwan ina shiga inda suke ibada, inda suke yin sallolinsu da sauransu, nakan yi tawassul da wannan abu da wurin da suke sallah, nakan ce ya Allah albarkacin wanda yake maka ibada, yake ibada a wurin nan, idan har dan kai yake yi ya Allah ka yi min kaza, kuma sai in ga Allah ya yi min. Wani lokaci ma mutane sukan ce min in musu addu'a kaza kaza, in na kalli su malam in musu addu'a, ko kuma in na shiga wurin da su malam suke sallah in yi musu addu'a, kuma in yi sai in ga cewa sun ce min an samu biyan buƙata. So wannan abin gaskiyar magana, zaman su malam daure da sauransu ba wani abu ba ne, zama ne na ibada wanda yake ibadan shi malam ibada suke yi sosai sosai, ibada suke yi sosai. Duk da dama malam mutum ne, mutane ne masu ibada, amma gaskiya suna ibada, saboda ban ga wani ɗan lokaci ƙanƙani babu wani single time wanda yake wucewa su malam ba tare da suna ibada ba, ko suna addu'o'i, ko suna hatta sallan idi su malam suna mana a can ɗin, hatta sallan idi suna yi mana, su malam suna mana. So gaskiya su malam dai darasi ne ga ba wai ga mu ba, ga duk wanda ya ɗan zauna da shi darasi ne. Har yanzu ba mu sauke abin da ya hau kanmu haƙƙi na jagora ba, har yanzu ba mu sauke ba. So kirana ga 'yan uwa shine mu yi ƙoƙari mu sauke haƙƙin jagora da ya hau kanmu na ganin fafutukan cewa ko mu mutu ko mu rayu, waɗanda suka ba da ransu a baya ba su gaggawa ba, kuma mu ma da muka daɗe ba mu yi jinkiri ba, mu yi ƙoƙari a kan wannan tafarkin da suka bar mu. Idan har za mu mutu, idan har wani wasu za su iya ba da rayuwansu su mutu akan ko 'yan ƙasanci ko ƙabilanci ko wani abu, to ina mu ga muka ce da muka ce addinin Allah za mu yi, kuma muka gane cewa addinin nan shine kaɗai mafitar mu a duniyan nan domin samun uzuri a wurin Allah Ta'ala. So ni kirana ga 'yan uwa shine mu yi ƙoƙari ala kulli halin, duk abin da muka samu, duk halin da muka samu kan mu yi ƙoƙari mu sauke haƙƙin jagora, kuma mu yi ƙoƙari mu fito fafutuka don ganin mun samu 'yancin jagoranmu, don ƙwatar 'yancin jagoranmu. Shine kirana ga 'yan uwa. Kuma sannan kada mu juya akan abu, idan muka juya akan abin da shuhada suka tafi suka ba mu, mun ci amanan shuhada, kuma mun ci amanan malam. Mun ci amanan malam, tunda shi ma malam ai mutum ne kuma yana son ya ji daɗin rayuwa, amma ya sadaukar da rayuwarsa domin ya samu ya kuɓutar da al'umma.
Saboda haka nan idan har muka canza daga abin da su malam suka bar mu, to mun ci amanan malam, kuma kanmu muka zalunta, kuma mun ci amanan shuhada, kuma kanmu muka ci amana, kuma mun zalunci kanmu. Sannan dangane da janibin su mutanen gari, duk da ni gaskiya maganan kamar yadda na ce na saurari maganan wani yau, na ji daidai gwargwado akwai sauran masu hankali wa'inda suna ganin cewa kiran su malam su shine mafita a ƙasar nan da kuma abin nan ɗin samun 'yancin addinin nan. To ni kira na gare su ire-iren su, to aiki ne, ƙalubale ne, su tashi su waye, su tashi a su zo a yi abin nan da su. Shi malam ba yana kira ba ne a zo a yi sunna ko a yi shi'a, a'a, shi malam su malam kira suke akan tsarin da yake tafi da ƙasar nan ba tsarin Allah ba ne. A dawo a koma a bi littafin Allah shine Ƙur'ani, kuma da tsarin da Allah ta'ala ya halicce mu domin komawa akan tafarkin shi. To shine kiran su malam. To janibin ta janibin mutane al'umma kenan. Su malam ba faɗa yake yi ba, kira ne malam mai kira ne, kamar yadda Allah ta'ala yake tasar da sauran masu kira, shi ma malam Allah ne ya tashe shi domin ya yi kira. Da ya kira ba faɗa yake yi ba. So ina ba mutanen al'umma su gane, ina fatan mutane za su gane, kuma Allah ta'ala ya ba su ikon karɓan gaskiya, duk da wasu sun gane amma tsoron kada su rasa ransu ko su rasa wani abu wanda suka mallaka ne yasa suka ƙi fitowa su faɗi gaskiya. Suna ma jin tsoron su faɗi cewa ko da ma ta gaskiya ne su faɗa da bakinsu da harsunansu su faɗa, ba wai su kawar da ita da hannunsu ko da jikinsu ko da kuɗinsu ba, a'a, suna ma jin tsoro ne su fito su faɗa cewa ai abin da malam yake yi gaskiya ne, a'a zalunci an zalunce shi ko wani abu. So ni ta fuska na mutane su sani cewa su ji tsoron Allah, za su mutu, za su haɗu da Allah, kuma Allah zai tambaye su akan cewa mai kira ya zo musu sun bi ko ba su bi ba. Ta janibin mutane kenan. Sannan ta ɓangaren hukuma ita kuma ta sani cewa duk wani abin da take yi ko take shirin yi, to ta sani cewa to Allah yana nan a madakata, kuma Allah ya ba su, ya musu talala ne domin ya ba su dama ko wala Allah sa hankalta ko su shirya. Domin mene? Saboda ba su fi ƙarfin Allah ba. Akwai wa'in su azzalumai wa'inda suka gabace su kamar su Fir'auna da sauran wasu wa'inda mulki da giyan mulki yasa suka yi abin da suka yi. To yau ina suke? To ina suke? Allah ta'ala ya yi musu mummunan ƙarshe. To su ma kuma idan har ba su dawo sun yi nadama, duk da yake ba mu san menene hukuncin da Allah, amma dai mu mun sani a matsayinmu na mutane mun san hukuncin azzalumi da wanda ya shekar da jini da wanda ya bari aka yi amfani da shi wurin shekar da jini din ma duka, ko da ma ba na musulmi ba ne kuwa, duka mun san hukuncinsu a wurin Allah ta'ala. So ni ina so azzalumai su faɗaka, su gane cewa Allah fa ba ya ba su ba ne, Allah ba ya ba su ba ne. Su hankalta tun kafin hushin Allah ya tabbata a gare su, azabar Allah ta tabbata a gare su. Kuma ba mu yafe ba abin da suka yi, ba za mu taɓa yafewa ba har a gaban abada, ba za mu yafe abin da suka yi mana ba na zaluntar malaminmu da suka yi, da shahadantar da 'yan uwanmu da suka yi, da 'ya'yayenmu, da asarori da suka samu, da sauran duk abin da suka yi mana. To muna nan muna jiran su, muna bin su bashi insha Allah ta'ala. In dama ya ba da, in Allah ya so ya yarda, za mu ɗauki fansan abin da suka yi mana. Idan kuma ma sun ma kashe mu gaba ɗaya sun abu, to su sani cewa Allah ta'ala zai bi mana a lokacin da ba su da wani opportunity, ba su da wata dama, daman tasu ta ƙare gaba ɗaya. To kirana ga azzalumai kenan.